Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai na ga bayanki. Babi na 34. A cikin gidajenka da ke can ka bar ni na koma ɗaya daga ciki. Na yarda ko sau ɗaya ne a sati ka rinƙa zuwa kana ganina. Wani irin kallo ya min ya cire hannunsa daga ƙirjina yana, "Yanzu saboda yayarki zan mai da ke Abuja? Haka kawai don yayarki ina zaune da ke lafiya lau cikin rufin asiri da sutura, sai kawai na maida ki Abuja? Haba Rashiƙa, ko ke na ce zan maida ki Abuja ai kya ce ba na son ki. Na ga yanzu mun riga da mun gama magana akan ba za ta ƙara shiga harkar ki ba. Tsoron kuma mai kike ji? Kin san Allah bata isa ta ƙara yi miki komai ba. Idona na kanta. Ai dan ke na ɗaga mata ƙafa ma. Amma ba dan haka ba wallahi ko sunanki ta ji sai ta gudu. Ina ma zan iya mai da ke Abuja? Dan Allah bar zancen nan, ba zan taɓa iyawa ba. A yanzu da kuke waje ɗaya da Hafsa na fi samun kwanciyar hankali da natsuwa. Ba na fatan na ga ranar da zan raba ku, sai dai idan tashi za mu yi daga gidan nan. Ke yanzu kina ganin zan iya kwana 2 ban ganki ba? Tab, ki bar zancen nan kin ji, idan tsoron wai za ta miki abu yasa kike tsoronta, don Allah bar ni da ita ki gani. Duk yacce na so ba fahimtar da Alhaji ya gane abin da nake nufi da son nisantar Anty Ama, toshe kunnensa yayi yana na ma daina maganar, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Haka na haƙura na bar wa Allah komai. Zan dage da addu'a ba dare ba rana. Insha Allah duk sharrinta sai ya koma kanta. Washe gari sai da Alhaji ya fita na nufi fat ɗin Hafsa. Dan gani nake tunda muna gida ɗaya ya kamata mu rinƙa leƙa juna. A da tana wannan ƙoƙarin, yanzu ban san mai yasa ta janye ƙafa ba. Da za ta kwantar da hankalinta da mun zauna lafiya. Sallama nake ta yi amma shiru. Falon ta tsaf yana ta zabga ƙamshi kamar yacce ni ma a yanzu na ƙara zagewa wajen amfani da turaruka masu kama gida da ƙamshi. A yanzu ba laifi hankalina baya tashi idan na ga fat ɗinta, don ni ma na rage son jiki ina gyara fat ɗina. Duk da ina yi ne ina hutawa. Tunanin ƙila bacci take yasa na fara ƙoƙarin komawa. A daidai lokacin da na ji ihun Mujahid daga ɗakin da Kishatu ta zauna a da, da yake wajen bakin ƙofa. Na san Mujahid bai je makaranta ba yanzu, zaman jiran result yake yi. Su Sahib kuwa dukansu sun tafi makaranta. Tashin muryar Hafsa ya sa na nufi ɗakin, jikina na bani ƙila ita ce take dukan Mujahid ɗin. A hankali na tura ƙofar ɗakin. Sai na ganta da muciya a hannu ta matsa Mujahid da bango, ga goshinta a kumbure. Sai gumi yake yi. Motsina da ta ji ya sa ta sake shi tana huci. Fuskar nan tata a haɗe kamar ba ita ba. Hafsa na leƙo mu mu gaisa sai na ji motsinki a ɗakin nan. Na shigo, halal laifi ya yi miki? A wani yatsuna kamar ni na mata laifin ta ce min in laifi ya min. Idan na ce ban ji nadamar shiga ma ɗakin ba na yi ƙarya, yanzu za ta ɗauka gulma ne ya kawo ni. Duk da na ji zafin yacce ta amsa min haka na daure na ce ki yi haƙuri, yaran ne ba sa jin magana. Sai ana kai zuciya nesa, da haƙuri ki daina dukansa. Har lokacin tana riƙe da shi da kuma ba kuma kallo na take ba. Mujahid da kumburarren goshinsa ya rinƙa wurgo min mugun kallo. Ni kuwa na juya na fito ina an yi na farko an yi na ƙarshe. Insha Allah. Idan soya yaranta take ba abin da ya shafe ni. Ƙila ta ɗauka munafurci ne ya kai ni ɗakin. Ban gama fitowa ba sai na ji kamar ta buga masa abu tana, "Ko ɗan kishiyar da nake da ita ba za ka nutsu ka shiga hankalinka ba. Ni kake so ka jawo wa abin kunya da magana a gaban kishiyata, a gaban idona kake neman lalacewa Mujahid." Ficewa ne da sauri don bana so na kare mata laɓe na ji abin da ya haɗa su. Wato ta ɗauka ma gulma na je. Ai banda abinta ɗa na kowa ne. Idan zan yi murna akan ɗanta ya lalace ai ni ma ina da yaran. Sosai na kulli da abin da ta mun. Na kuma ga laifina da na je fat ɗinta. Da na sha alwashin ba zan ma ƙara zuwa ba, idan mun haɗu a tsakar gidan ma gaisa. Hafsa. Haka ta tashi kamar mara lafiya. Duk ƙoƙarin da take akan yaranta a gaban idonta Mujahid ke neman lalacewa. Ta kasa yarda Mujahid ya san sha'awa. Tashin hankalinta bata san tsawon lokacin da ya ɗauka a cikin wannan halin ba. A yanzu dole ta tashi tsaye wajen hana su Anisa shiga ɗakinsa. Nan gani take tunda ya san ya yi wasa da jikinsa, ya kuma kunna BF ya kalla, wata rana zai iya sha'awar ƙannensa ma. Haka idonta ya jajir saboda kukan da ta sha. Da ƙyar ta haɗa wa su Anisa abincin makaranta suka ci suka tafi. Suna tafiya ta nufi ɗakin Mujahid da muciyarta. Don Allah Allah take gari ya waye, don so take ta masa dukan mutuwa. Har yanzu kallon mitsitsin yaro take masa. Bai kai ya gagare ta ba. Da ta sani tun lokacin da ya nuna zai koma wajen Alhaji Musa da ta bar shi ya koma. Nan ta ga yana bala'in shakkarsa da girmama shi.
Bata san mai yasa ya raina Alhaji da take ganin ko ta faɗa masa ba wani shakkarsa zai yi ba. A jiya take ganin idan ta faɗa wa Alhaji ƙila wata rana daɗin soyayya zai iya sawa ya kwasa ya faɗa wa Rashiƙa da ba ta so ko kaɗan ta taɓa sanin halin da Mujahid yake ciki. Don take ita ma murnar da za ta yi, ta ce ai ta taɓa mata gori akan ita 'yar bariki ce, ai ga ɗan cikin nata ma ya lalace. Bugun duniya ta yi wa ƙofar Mujahid amma ya ƙi buɗewa. Haka ta koma falo ta zauna tana jijjiga ƙafa. Tana tunanin abin da ya dace ta yi Mujahid ya dawo hanya, don zuciyarta na iya bugawa idan Mujahid ya lalace a gaban idonta ga shaye-shaye. Sai a yanzu Alhaji Musa ya faɗo mata, take ganin babu wanda zai taimaka mata a wannan gaɓar sai shi. Tunda ta dawo sau biyu kawai ta kira shi suka gaisa cikin mutunci. Ya tambaye ta ba wani matsala da take fuskanta dai ko? Ta ce masa babu wani matsala. Ta tambaye shi su Khadija. A nan yake sanar mata tana gidansu. Ya faɗa mata dalilin da ya sa ya sake ta. Salati ta hau yi tana roƙonsa akan ya maida ta, don duk ta sallar ta baƙin kishi ya rufe wa Khadija ido. Ta yi abin da ta yi. Alhaji Musa ya ce mata kar ta damu zai maida ta, so yake ta yi hankali sosai. Daga lokacin kuma ba su sake waya ba. Amma a yanzu dole ta neme shi ko akwai taimakon da zai iya yi mata. Dan ba lalle Alhaji ya iya wani abu ba. Tunda shi dai makarantar sojojin da zai kai sa kawai shine burinsa. Wajen 10 Alhaji ya shiga fat ɗinta, yana baza ƙamshi, kamar wani ango. Tana jin haushinsa idan ya fito daga fat ɗin Rashiƙa, yana baza ƙamshi. Gani take da biyu ma yake zuwa yana ɗaga mata kafaɗa. Farkon dawowarta yake rawar jiki da gudun ɓacin ranta. Yanzu kuwa ya zama ɗan duniya. Dan waje ya samu ya zauna yana, "Hafsa, ni fa tun jiya a hargitse nake ganin ki. Yau ko dan kashe ɗaurin nan ba ke ba. Akwai wani abu da ke damun ki ne? Idan wani abu na damuna za ka iya min magani ne? Me zai hana tun da ni mijinki ne? Balle na san menene damuwarki. Yau dai ke ce da ni, don haka ki shirya tarbata zan tafi kasuwa ana jira na." A hasale Hafsa ta fara magana tana, "Me kake nufi da ka san meye damuwa na? Ni ce da kai. Kana nufin dan kana wajen Rashiƙa shine zan saka damuwa a raina? A baya ma ban sa damuwa a raina ba sai yanzu. Mai da wuƙar uwar gida, ai ba faɗa ba ne, sai na dawo." Iya abin da Alhaji Wada ya ce mata kenan ya fice waje. Hafsa da ke jin kamar ta bi shi ta yi ta gaura mai mari ta bi shi da mungun harara har sai da ta daina hango shi. Alhaji ya mungun raina mata hankali. Har ga Allah da ya shigo ta so idan ya matsa mata da tambayar damuwarta ta fito ta faɗa masa. Amma don rainin hankali shine zai zo yana neman gaya mata magana. Haka ta yi ta zuba tsaki tana nan zaune. Ta ga Mujahid na ƙoƙarin buɗe ƙofar. Ita kuwa ta yi sauri ta miƙe ta laɓe cikin sanda ya fito. Da alama fita zai yi. Ya ɗauka ba ta falon. Cikin zafin nama ta tare shi ta yi ciki da shi ta hau dukansa da muciyar hannunta. Dan kamar ta kashe shi haka take ji. Dukansa take ko ta ina yana ihu da bata haƙuri. Ita kuwa ta ci gaba da kai masa duka tana, "Yaushe ka fara kallon bidiyon batsa? A ina ka samu wayar hannunka? Mujahid, ni zaka tona wa asiri? Nawa kake Mujahid? Yaushe na haife ka? Wai kamar ka ka san sha'awa har ka iya gamsar da kanka ta hanyar wasa da jikinka? Mujahid, ni zaka tona wa asiri? Sakayyar da zaka min kenan duk tarbiyyar da na daɗe ina yi muku? Sakayyar da zaka min shine ka rinƙa shaye-shaye? Iya nan bai isa ba ka ɗauko hanyar lalacewa Mujahid. Ka san shekarunka nawa kuwa?" Duka take kai masa hawaye na zubo mata. Ko damuwa bata yi da fasa masa goshin da ta yi ba, don ita kaɗai ta san ciwon da take ji a ƙirjinta. Mujahid ɗinta a baya mai kunya ne da hankali, yaro mai gudun ɓacin ranta da son faranta mata. Daga lokacin da Alhaji ya juya musu baya ta tabbatar da irin ƙaunar da yake mata. Don ko yaya ya ga ta yi jigum haka zai ta binta yana tambayar ta mai ke damunta. Idan ya fara faɗar yacce ya tsani Alhaji a nan hankalinta ke tashi. A nan ta fara ganin fushin Mujahid. Bata kawo zai ci gaba da zama a haka ba. Lura da Alhaji ya dawo da su rayuwarsa. Sam bata ji motsin Rashiƙa ba sai shigowarta ta gani. Take ranta ya ƙara ɓaci, don dama a cikin ɓacin ran take. Gani take ma munafurci ne ya shigo da Rashiƙa. Idan ba haka ba, ai da ta tsaya a falon. Haka ne ya sa ta haɗa rai tana amsa mata tambayar ta da ƙyar. Ba kuma ta wani tsaya ba ta tafi. Ita kuwa ta ƙara shaƙe Mujahid tana ko ɗan Rashiƙa ai bai dace ya jawo mata magana ba. Sai kuma da ta gama faɗan da dukan sai ta saki Mujahid ta zauna a gefen gadon ta saka kuka. Mujahid ya zube a kan gwiwarsa ya hau bata haƙuri. Yana sharrin shaiɗan ne ba zai sake ba. Hafsa ta ɗago tana, "Mujahid, ba tarbiyyar da na baka ba kenan.
Ban san mai kake son zama ba. A ina ka samu wayar hannunka? Mujahid kai ya hau sosawa sai da Hafsa ta daka masa tsawa da ba tambayarsa take ba ya ce siya yi da kuɗin da Abban ke bashi. Hafsa nasiha ta hau masa da wa'azin ya rufa mata asiri. Idan ba so yake ya tona mata asiri a gaban Rashiƙa ta ce shi ɗin watsatse ne. Mujahid kuwa sai rantsuwa yake mata akan ba zai sake ba. Sai da ta caje ɗakinsa kaf ta ga bata ga wani abu bayan kwalin sigari da wayar da ya ɓoye ba. Haka ta dafa ƙirjinta tana ashe har yanzu yana shan sigarin. Ya hau girgiza kai yana baya sha. Hafsa ba don ta yarda ba ta fito daga ɗakin. Tana shan alwashin zage damtse wajen saka masa ido, da hana shi zaman ɗakin da yake, da a yanzu ta ga laifinta da take barin sa ya wuni a ɗaki. Dole ya aikata rashin gaskiya. Anty Ama. Ƙaramin hauka ta so yi a lokacin da bokan ya ce mata Kishatu ta siyar da duka sarƙoƙinta da kuɗin. Ta damƙa wa saurayinta Ali da take tunanin zai aure ta. Shi kuwa saurayin nata ma ya yi aurensa ya bar ƙasar da amaryarsa. Anty Ama kamar zuciyarta ta tarwatse haka ta rinƙa ji. Gwalagwalanta da kuɗinsu za su iya kaiwa miliyan 20 kawai take hararowa. Banda kuɗi da suturinta manya da Kishatu ta yi awon gaba da su. Ko da wasa bata taɓa kawowa Kishatu za ta iya mata haka ba. Kallon lusara mara wayo take mata. Shi yasa take amshe mata kuɗaɗe take cinyewa da sunan ta sa ana mata aiki akan Alhaji Wada. Ashe kallonta kawai Kishatu ke yi. Cikin ƙunar zuci ta ce wa bokan ya duba mata Kishatun tana ina yanzu. Ko da ya duba sai ya ce mata tana Abuja tare da wani Alhaji mai mungun kuɗi. Anty Ama girgiza kai tai tana nawa za ta kawo ya mata aiki mai mungun zafi akan Kishatu da Rashiƙa. So take yi ta ga sun sha wahalar rayuwa sun zama abin tausayi. A kuma cire tausayinsu a zuciyar kowa balle a taimaka musu. Bokan sai da ya tambaye ta mai take so a yi. Anty Ama cikin tsananin mugunta ta hau zayyana masa abin da take so ya yi mata akan Kishatu. Bayan ta gama zayyana na Kishatu ta hau zayyana na Rashiƙa. Bokan duk sai da ya yi buge-bugensa ya ce mata duk abu ne mai sauƙi zai iya yi mata su. Amma na Rashiƙan dai idan abin da take so a yi mata dai ta kafe a kai dole fa sai an samo rigar Rashiƙa. Komai zai tafi yadda ake so. Anty Ama kuwa ta ce ya sake dubawa. Dole sai da rigarta za a yi aikin. Ya ce mata idan dai har abin da take so ya same ta kenan abin da za a yi kenan. Anty Ama ce masa tai za ta yi nazari don sam ba ta san hanyar da za ta ɗauko rigar Rashiƙa ba. Kwana 2 a tsakani ta koma wajen bokan, kamar yadda ya umarce ta. Ta ciro kuɗi a akawun ɗinta ta kai masa da abubuwan da ya ce ta siya. Sai da ta kai masa ta hau faɗa masa ta duba ta hanga ba ta san ta inda za ta samo rigar Rashiƙa ba. A yanzu dai a fara mata aiki a kan Kishatun, kafin ta sake tunanin abin yi. Bokan kuwa take ya hau tsibbace-tsirbace, har yana haɗa gumi. Sai da ya gama ya hasko mata Kishatu da ke zaune a gefen gado ta ɗaura towel a ƙirjinta, tana latsa wayarta. Gefenta kuma wani murjeje ne a kwance ya juya baya da alama bacci yake. Anty Ama gyaɗa kai ta yi cikin gamsuwa. Ta ce ta yarda ya yi aikin da ta ce a yau ɗin nan. Amma kafin nan bari ta kira Kishatun. Sai da ta mata miss call uku a na huɗu ta ɗauka, ba tare da ta yi magana ba. Anty Ama da ke jin ta a wuya ta kira sunanta da Kishatu. Idan ba kya son na jefa ki cikin masifa da bala'i ki aiko min da sarƙoƙina. Idan kuɗin ne ki riƙe na bar miki amma ko zobe ba na son ya yi ciwon kai. Tsohon zance, Anty Ama ai sarƙoƙi sun daɗe da cin kasuwa ki daina mafarkin zan kawo miki wani sarƙa. Kishatu baki san wace ce ni ba ko? Baki san halina ba ko? Kin ɗauka ni sa'ar ki ce ko? Ni za ki kwashe wa sarƙoƙi ki min sata Kishatu. Laifi ne dan na riƙe ki? Yanzu a karo na ƙarshe Kishatu idan ma siyar min da gwalagwalai na kika yi cikin rufin asiri ki dawo min da kayana. Idan ba haka ba. Katse ta Kishatu ta yi tana, idan ba haka ba sai ki kashe ni ko ki tsire ni. Na faɗa miki na daɗe da siyar da sarƙoƙin nan. Sai dai ki yi abin da za ki yi. Tsabar son zuciya da rashin tsoron Allah haka kika ajiye ni a lungu. Kika rinka amshe min kuɗaɗe kina min ƙaryar kin sa a yi aiki a kan Alhaji bayan ƙarya kike yi. Yanzu dai ba za ki kawo min ba ko? Gashi kuwa kin faɗa? Kishatu kina wasa da wuta wallahi. Sai kin ƙara rayuwarki a prison na miki wannan alƙawarin. Kuɗina da kika ɗauka da sarƙoƙi ko irin su 1000 za ki bayar ba su isa fiddo ki a cikin bala'in da zan saka ki ba. Ba abin da za ki iya yi min duk abin da kike son yi min Allah ya maida shi kan 'ya'yanki. Ko kunya ba kya ji akan kuɗi kike neman zarewa. Daga haka ta ji Kishatu ta kashe wayar. Anty Ama da take jin wuta a ƙirjinta ta kalli bokan tana, a yau nake so ta fara sallama da bala'i da masifa.
Ba ki da damuwa, gobe za ki sha labari. Allah ya sa mu gama da tsinanniyar yarinyar nan kafin na waiwayi ɗayar tsinanniyar. Da haka Anty Ama ta baro wajensa, zuciyarta fes, don ta san tashin alƙiyaman Kishatu ya tsaya. Kishatu, ko kaɗan bata bi ta kan Anty Ama ba, ballantana wai har ta kawo a zuciyarta akan za ta iya mata wani abu. Ta san ba abin da za ta iya yi mata, duk cika baki ne. Babban burinta a yanzu ta samu wannan Alin da take ji kamar ta mutu a kansa, ya ƙarasa ginin da yake ya aure ta, don ta gaji da wannan rayuwar barikin da take. Ƙasan zuciyarta kuma sai ta ji tana neman shiri da Rashiƙa, don har ga Allah sai a yanzu ta gane Rashiƙa ta fi Anty Ama nesa ba kusa ba. Ko a yanzu wani ɗan majalisa ta biyo Abuja, ya kama musu wani tafkeken hotel suke watsewa. Alƙawarin manyan kuɗi ya mata, ya ma ba ta rabi saura rabi. Dama sati yake so su yi, zuwa lokacin ya gama abin da ya kai shi. Yanzu haka saura kwana 3 ya sallame ta ta ƙara gaba. Yanzu daga nan Nijar ta yi don tana so ta je ta ga yaranta da babansu. Ta haramta mata ganin su, sam bata san ya aka yi ya samu labarin barikin da take ba. Tuni ta manta ma wayar da suka yi da Anty Ama. Alhaji Nafi'u kuwa ganin ta gaban mota ce ya sa suka rinƙa zagaya Abuja yana kashe mata kuɗi. Banda Kishatu ta wulaƙanta kanta da ya aure ta. Don komai ya ji gata da kyau kamar me. Har mamaki yake da take rayuwar bariki. Wajen 9 na dare suka dawo. Gajiyar da suka kwaso ya sa suna wanka suka baje kamar wasu ma'aurata. Ba jimawa bacci ya awon gaba da su. Wajen ƙarfe 2 na dare Kishatu ta buɗe idonta, jikinta na wani irin jijjiga, kamar mai taɓin hankali. Ta juya ta kalli Alhaji Nafi'u da ke ta sharar barci. Kamar wacce ake ba wa umarni ta miƙe, jikinta na wani irin rawa. Ta hau waige-waige. Wuƙar da ta hango a wajen firij ta ɗauko, sai haɗa zufa take, jikinta na mata wani irin raɗaɗi da azaba. Gani take Alhaji Nafi'u kawai za ta caka wuƙa ta samu sassaucin abin da take ji. Baccinsa kawai yake shara. A daidai lokacin da ta isa wajensa, kamar wacce aka ɗaga wa hannu ta ɗaga wuƙar. A daidai lokacin da Alhaji Nafi'u ya buɗe idonsa don ya gyara kwanciyarsa, ya ga Kishatu a kansa da wuƙa a hannu. Kafin ya wartsake Kishatu ta lima masa wuƙar a cikinsa. Haka ta hau caka masa wuƙar kamar mahaukaciya. Silifin dress ɗinta ya yi kaca-kaca da jini. Wani irin wulli aka yi da ita kamar mai aljanu ta hau girgiza. Sai da ta daɗe kafin ta dawo daidai. Kamar dai fitar iska. Danshin da ta ji a hannunta ya sa ta ɗago hannunta kan tana mungun sara mata. Jinin da ta gani male-male a hannunta da riga ya sa ta miƙe tana sakin ihu. Dan bata san daga ina jinin ya zo ba. Sai a lokacin ma ta tuna inda take. Hankali a tashe ta waiga kan gado ta hango Alhaji Nafi'u cikin jini da wuƙa a soke a cikinsa. Kishatu ta saki wani irin wawan ihu. Ta ma manta dare ne. Bata san ta ya aka yi ma ta ƙarasa gaban Alhaji Nafi'u ba. Babu ko alamar rai a jikinsa, jikinta wani irin rawa yake. Tana kallon jikinta da ke jiƙe da jini tana, "Waye ya kashe ka Alhaji Nafi'u? Kar ka min haka, ka rufa min asiri." Ihu take da ta shiga uku. A daidai lokacin da ta ji ana bugar ƙofar da ana faɗin, "Any problem?" Kishatu har fitsari ta saki tana daga tsaye, jikinta sai rawa yake yi, cikin tana murɗa mata. Da hannu biyu ta riƙe bakinta don ta kasa hana kanta ihu da salati. Sai da ta tabbatar wacce ta zo bakin ƙofar ta tafi kafin ta saki bakinta ta hau jijjiga Alhaji Nafi'u da jini ke ta zubowa ta cikinsa. Idonsa a buɗe yana kallon sama. Gashi wajen da take tsaye ya ma jiƙe da jini. Ta ci gaba da jijjiga Alhaji Nafi'u cikin ihun kuka. Tana, "Ka tashi don girman Allah, kar ka min haka. Ya za ka mutu daga ni sai kai a ɗaki? Waye ya kashe ka Alhaji Nafi'u? Yanzu ka san ni za a kama a ce na kashe ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku na lalace." Kishatu kuka kawai take kamar ranta zai fita. Yau ta ga illar bariki. Mai ya kai ta biyo Alhaji Nafi'u? Ta kasa tuna abin da ya faru da har ta ga cikinsa a soke da wuƙa. Gashi hannunta ma kaca-kaca da jini, da sleeping dress ɗin jikinta. Rawar da jikinta ke yi ya sa ta zube a ƙasa. Tana karkarwa. Yanzu ba mai yarda ba ita ce ta kashe shi ba. Ta rintsa ido tana tuna maganar da ya mata jiya a hanyarsu ta dawowa hotel. Bayan ya mata shopping ɗin wajen 500,000. Tambaya ta farko da ya jefa mata shine, "Mai yasa kike siyar da jikinki don ki samu kuɗi?" Wani irin kallo ta masa tana taunar cingam kafin ta ce, "Kuɗi abin so ne, ba kwa ba mu domin Allah sai mun ba ku jikinmu. A yanzu kai ma ai ba don Allah ka kashe min wannan kuɗin ba. Don kana neman abu a wajena ne shi yasa, ka ga kuwa dalilin da yasa nake neman kuɗi da jikina Shi ne dalilin da ya sa kai ma kake kashe kuɗinka wajen neman jikina. Murmushi ya saki yana, kar ki haɗa kanki da namiji ki shatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Ga wata sabuwar mallaka ta tashin hankali mai suna ƙarin kunama. In dai har mace ta yi amfani da wannan mallakar da ake kira da ƙarin kunama, yanda kika san ƙarin kunama ya ɗalli ɗa namiji, haka namiji zai ji a gabansa. Yanda dafin kunama ke yawo a jikin mutum idan ta ɗalle shi, haka wannan mallakar ke yawo a cikin jinin ɗa namiji kuma ba ta karyewa. Mallaka ce ta tashin hankali, duk macen da ba ta yi aiki da ƙarin kunama ba, to ba ta san kanta ba, ba ta san kuma waye mijinta ba. Ina macen da take fama da matsaloli iri daban-daban a cikin gidan aurenta? Ina macen da ta rasa gane kan mijinta? Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta ko kuma yake nuna mata rashin gamsuwa ko rashin jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure? Ina macen da take tunanin matan waje ko kuma kishiya ta ɗauke wa mijinta hankali ko ta hanyar asiri ko ta hanyar da bata dace ba? To uwar gida, ki share hawayenki, domin ga Hajiya Mira ta zo miki da mallaka da ake kira da ƙarin kunama. Mallaka ce ta gasken gaske. Ina matan da suke da mazaje masu taurin kai, wato duk mallakar da zaki amfani da ita ko kuma duk maganin da zaki amfani da shi na mata baya taɓa kama mijinki. To ‘yar uwa, ki yi amfani da wannan mallakar ta karin kunama. Duk taurin kan ɗa namiji sai ta taɓa shi, kuma sannan sai kin mallake shi a tafin hannunki. Idan har kika yi matsi da wannan mallakar ta karin kunama, mijinki ko kurma ne sai ya koka saboda tsabar jin daɗinki. Sannan daga ranar mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace a duniya idan ba ke ba, kuma duk umarnin da kika bashi sai ya bi nan take. Ina matan da mazajensu ba sa ba su kyauta, wato masu hannun jarirai, su yi amfani da mallakar ƙarin kunama. Ina macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama. Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta, baya zaman hira da ita, baya nuna mata soyayya, baya fifita ta akan kowace ‘ya mace a duniya. Kai, ina macen da take fuskantar barazana a cikin rayuwar aurenta, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama, domin mallaka ce da muke kiranta mai kankat. Duk wata matsala da kike fama da ita a cikin gidan aurenki da kika rasa gane kanta, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna ƙarin kunama. Sannan ita wannan mallakar ta ƙarin kunama ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Don haka ga masu buƙatar wannan mallakar za su iya tuntuɓa ta ta lambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya.